Rabbu ne mahukunta, shi za ya nuna wanda ya baiwa Fadima. Auren Imama Ali da sai da Fadima.
Adamsi on the mix.
Sai da Fadima. A ranar wanka, babatun aboye TV na fada, yau ne ranar auren Imama Ali da sai da Fadima. A ranar wanka, babatun aboye TV na fada, yau ne ranar auren Imama Ali da sai da Fadima. Mai gurin ya dawo, mai taburma ka tashi mu taru mu zo da shi. Yau akwai wani sako da ya kamata tun daga yanzu ba da shi. Duk da na san kun san abinda zan faɗa da yawa sun san da shi, babu sauran buya. Hannun da bai da yatsu baya ya kushi. Zan yabon wani aure, auren da ko a can sama babu kamar ya shi. Ali ne da Aliya, duk wanda ya yi nishaɗi mama san da shi. Rabu ga hannuna, kaman abin da ni ma ban yi zaton shi ba, zan yaba wa ta farko, mai sufar da ba da tabo aka yi ta ba. Mai cikakken girma, yar annabin ka wata ba kai kamar ta ba, arzikin masarautar duk wani mai sarauta har da gaban gaba. Babu ka yo tsira ga sahibin ka tun ba ka kaki sama'u ba, alihi da sahabai da auliya uni ba rayu da kinsu ba. Tambarin ku da girma ya ana Tijani Imamul Auliya, cewa Amadu lallai bikin jinin mushi ya tabbata ɗan tsiya. Baba Barhama kuka muke ta yi sabida yaban ku akwai wuya, sai ma'arifu kun san abinda yau yake yi wa Abbasu maniya. Mai barewa sufi Abul Futuhi dole rijali su sunkuya, shehi ga hannuna a bani dan isar su sharifan barkuya. A ranar wanka babatun aboye TV na fada, yau ne ranar auren Imama Ali da sai da Fatima. Na aje na ɗauko, ku zo mu je Madina mu samu tabarruki, mu ji yadda aka yi auren masu arziki da suka yi wa arziki. Asalin yan gata su za ka so ka san matsayin ka ga kaliki, asalin yan gata su za ka ki ka san matsayin ka ga kaliki. Wanda duk ya ji bai san al'amarin su to ya tabbata fasuki, babu jirgin tsira in banda su Madina a can aka sha biki. A ranar wanka babatun aboye TV na faɗa. Lokacin da sahabbai suka cewa da annabi maganar Faduma, wani kaulin an ce Sadiku shi ya fara batu kan Faduma. Sai sahabi Umar ya yi wa shugaba magana kan Faduma, dukkaninsu sahabban da suka yi wa shugaba magana kan Faduma. Shugaba Ado ya ce, ni ba abin da zan ce muku kan Faduma, Rabbu ne mahukunta, shi za ya nuna wanda ya baiwa Faduma. Sai Imam Ali shi kuma bai je ba ma bare a ji shi ya sun kai, dukkaninsu sahabban sun je amma ya ce musu Allah za ya yi. Daga bayan Imam Ali ya yanke shawara wai shi ya an kai lamarin ma'asuma ya zarta hankalin misali zane.
Imam Ali ya je gun shugaba cikin ladabin da ya saba yi, sai ya ce masa na zo ne akan Fadima, auren ta zana yi. Annabinmu ya ce masa zan je ga Fadima da batun kaka dakata, zan faɗa mata ka zo neman aurenta sai mu ji yadda ta hukunta. To da annabi ya ce gun Fadima ku gane abin da na rubuta, babu e ba a ta sunkuyar da kai kasa amsa ta fita. Shugaba ya gane ta yi maraba da Sidi Aliyu a fuskanta, babu shakka matsayin Batulu sai Aliyu shi aka bani ta. A ranar wanka babatun aboye TV na fada, yau ne ranar auren Imama Ali da sai da Fatima. Jibril da ya sauko ya gaida shugaban sama har kasa dukuji, ya ce masa Allah ya ce in gaida kai ka faɗa musu dusuji. Yau an haɗa auren diyar ka Fadima da Imamu ka faɗa su ji, wanda ba su ji ba lallai a cewa wanda ya ji ya je ya faɗa su ji. Wi walimar auren duk wanda ya yi nishaɗi an masa agaji, shugaba ya ji daɗin zuwan Imamu na Jibrilu ku zo ku ji. A ranar wanka babatun aboye TV na faɗa. Sai ya ce a kira mai Imamu na Aliyu ya zo da sadaki dan a jaddada aurensa shi da Fadima tuni an yi ga kaliki. Shugabanmu ya aiki sahabbansa su sanar gidansa akwai biki, yarsa Fadima ta zama matar Imam Ali, kowa ya tafi biki. Babu shakka ranar annabi ne da kansa yake tarbar baki, shi da kansa da hannu sai yake rabo a wajen wannan biki. Babu shakka ba taɓa aure a kaunu wanda ya kai na Batulu ba, wacce Allah ne ya yi alkawarin da ya kafu ba zai tashi ba, wanda duya ba hanyar Batulu ko kiyama ba zai faɗi ba, za a kai mata gara, garar da ba irin ta su wance da wance ba. Kasuwar numfashi hanci yana da nasa kasan babbar kuba, wanda du ya ji haushi aikin su abato bai yarda da kansa ba. Yan Madina gaba ɗaya sun san ana bikin yar masu faɗa aji, wacce bata komai sai abin da rabu ya yarda da shi. Tasarifin komai yana hannunsu ko a ina ku faɗa su ji, babu wanda ya gano hakikanin mukamin Fatima tukuci. Daga annabi sai ita, duk wanda za a ce maka ta masa agaji, Fatima ba ta zamto ya kamar diyarsu ba, dan haka sai su ji. Lokacin da Batula ta kare zaman gidan babanta zahiri, za a kai ta ga ɗakin sarkin da bai tsoron kowane kafiri. To ku zo mu yi kallo adan da Fadima ta yi ba a tajiri, ba talaka gaba nai, Batula ce abin kallon duka 'yan gari. Shugabanmu da kansa ya ɗaura ta kan abin hawanta ta fakuri, baya gane tsakanin uba da ƴarsa lallai an kura shayi. A ranar wanka babatun abu ya TV na fada, yau ne ranar auren Imama Ali da sai da Fatima. Dukkanin majazuban nan mayaƙan Imam Ali sun yi shigar isa, aka togar mata sun yi abin da sun kai Fatima ta isa. Shugaban mu ta dama babbansa Hamza ne a hagun ta cikar isa, za kai masu ma Ɗakin mijinta mai santa ya durkusa, makira mata girma. Sarauniyar halitta kin fi isa isa, duniya ta kiyama, kayan ku ne a ko'ina zan fallasa.
A ranar wanka, babatin aboye TV na faɗa.
Assalamu alaiki yawan sanda annabinmu yake miki Fadima. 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 Assalamu alaiki yawan lamunin da annabi ya yi miki Fadima. Assalamu alaiki yawan tausayin da annabi ke miki Fadima.
Yau ne ranar auren Imam Ali sai da
Umma dan Maulana mai Fadima Sharifi ki mini lamuni. Umma dan Maulana mai Fadima Sharifi ki da ɗan lamuni. Umma dan Maulana mai Fadima Sharifi kar ai babu ni. Umma dan Maulana mai Fadima kiyaye hijabin dangane. Umma dan Maulana mai Fadima ki mun fatahinki da daidani dan isar Maulana. Ban zai tuna kin sanni tuntuni. A ranar wanka babatin aboye TV na fada yau ne ranar auren Imam Ali da sai da Fadima.
Adam C on the mix.